Bayan nasarar da sojojin Najeriya suka yi na kashe ƙasurgumin ɗan fashin nan Halilu Sububu, dabarsa sun naɗa sabon wanda zai gaje shi mai suna Kacalla Sanda, wanda aka fi saninsa da Ɗan Kwalisa. Dakarun sojojin Najeriya na ci gaba da ragargazan 'yan bindiga babu dare babu rana, inda zuwa yanzu ba iya ƙananan 'yan bindigan ba, a'a, ƙasurguman 'yan bindiga ake ta kashewa babu ji babu gani. A cewar Zagazola, mai bin diddigin harkar tsaro a arewacin Najeriya ƙafa da ƙafa, ya ce zuwa yanzu ƙasurguman 'yan fashi da aka kashe sun haɗa da Kacalla Ɗan Ɓaleri, Kacalla Dogo Kwaɗe, Lawali Dodo, Kacalla Naguru, Kacalla Ɗan Babirki, Kacalla Hana Zuwa da kuma Kacalla Adamu. Baya ga su akwai Halilu Sububu, sannan kuma akwai Sani Black, sai kuma na baya-bayan nan Kacalla Maroke. Bayanan da Zagazolan ya tattara, shi wannan Kacalla Maroki an kashe shi ne a kan hanyar Kwankele da ke yankin Magami a ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara a ranar Lahadi 23 ga watan Satumban wannan shekara da muke ciki. An kashe shi ne kuwa tare da mutanensa a daidai lokacin da suke kan hanyarsu na zuwa ɗaukan gawar ɗan uwansu Kacalla Sani Black da aka kashe shi a yankin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Shi dai Kacalla Maroki ya zama shugabar dabarsa ne kafin mutuwarsa bayan kashe asalin shugaban ubangidansa na wannan daba Kacalla Damuna 'yan watanni da suka gabata. Idan muka dawo kan labarin da muka yi take da shi kuwa, dabar da Halilu Sububu yake jagoranta sun sanar da naɗa sabon wanda zai ci gaba da jagorantar wannan daba mai suna Kacalla Sanda, wanda aka fi saninsa da Ɗan Kwalisa. Shi ma dai wannan Kacalla Sandan wani hatsabibin ɗan bindiga ne wanda ko kafin mutuwar Halilu Sububu dama shi ne yake masa mataimaki a wannan daba tasu. Wane ne wannan Kacalla Sanda? Kacalla Sanda dai wani amintacce ne a wajen Halilu Sububu, wanda ko kafin mutuwar Halilu Sububu shi yake masa mataimaki, sannan shi ne yake jagorantar hare-hare da dama da daban take shiryawa. A yanzu da babu Halilu Sububu, shi ne dabar ta ga dacewar Kacalla Sanda da ya ci gaba da jagorantar wannan miyagun ayyuka da suke kaddamarwa al'umma. Zagazola ya ce har yanzu wannan daba tasu tana nan a ƙaramar hukumar Zurmi a yankin Faru, daura da gurbin Ɓaure, inda a nan ne suke ci gaba da kitsa kai hare-hare, sace-sacen mutane tare da kuma muggan ayyukansu na ta'addanci. Shi ma wani mai sharhi tare da bin diddigin ayyukan tsaro mai suna Bakatsine a shafinsa na Twitter ya tabbatar da wannan labari na cewa dabar Halilu Sububu sun naɗa Kacalla a matsayin sabon jagora. Irin wannan ɗimbin nasara da rundunar sojan Najeriya take samu, me hakan yake nufi? A wannan rahoto na BBC Hausa, wani ɗan jarida ya tabbatar da cewa wannan nasara da sojojin suke samu yana da matuƙar tasirin gaske.
A wasu jerin samami da dakarun ƙasar ke kaiwa sun karkashe gaggan shugabannin 'yan bindiga waɗanda ke jagorantar hare-hare da ake kaiwa a garuruwa a sassan yankin arewacin ƙasar. Matakan da jami'an tsaron ke ɗauka dai cikin 'yan makonnin nan da suka gabata sun samu nasarar hallaka kimanin gaggan shugabannin 'yan bindiga guda 15 da suka addabi jama'a a jihohin Zamfara da Kaduna da kuma Katsina. Sai dai kuma wata tambaya da ke faman waɗari a yanzu ita ce ko ire-iren waɗannan nasarori za su kai ga samar da mafita mai ɗorewa game da matsalar ta tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya bi sahun wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tun bayan kisan da dakarun Najeriya suka yi wa Kacalla Halilu Sububu, a 'yan kwanakin nan an kashe jagororin 'yan bindiga da suka hada da Ɗangora, da Sani Black, da Kacalla Makori, da Lawali Gemu da dai sauransu a jihar Zamfara. Manar Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro, ya ce kafin waɗannan ma an halaka wasu da dama.
Idan ka ɗauki irin Kacalla Ali Kawaje, shine mutumin da ya addabi babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna, sannan shine ya kai hari a jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna a ranar 28 ga watan uku shekara ta 2022, sannan shine ya je kidnapping ko ya saci ɗaliban makarantar gwamnatin tarayya Gusau, sannan da wasu manya-manyan hare-hare da suke da tasiri shine ya yi, kaga shi ma an kashe shi.
Idan ka dawo irin su Sani Dangote, wanda shi ke kai hare-hare a ƙananan hukumomin Jibiya da wani yanki na ƙaramar hukumar Batsari da ke jihar Katsina, an kashe shi. Idan ka ɗauki irin su Alhaji Baldu, wanda raba shi take Tsamiya a yankin ƙaramar hukumar Sabuwa da ke jihar Katsina, shi ma an kashe shi. Sannan da kwai wasu manya-manyan ɓarayin dajin da su sunansu bai fita ba, su ma an kashe su.
Manar Sani Fura Girke yana ganin kisan shugabannin 'yan bindigan yana yin tasiri.
Wannan ba ƙaramin nasara ba ne ba. Duk gurin da aka ce an kashe kacalla ɗaya, ba zai iya zama kacalla ba sai ya mallaki yara guda 100 a ƙasan shi zuwa sama. To in dai an kashe shi, zaka ga dole yaran nan su ko dai su bari ko kuma su gudu su bar gurin. In an ci gaba da haka, in Allah da waɗannan manyan suna tafiya, to ƙananun su ba za su iya tasirin komi ba. Ina da yaƙini da tabbaci za su miƙa kansu su ce sun bari, ita kuma gwamnati ita san yadda za ta yi da su.
To ko me ya kamata a yi dangane da waɗannan nasarori da ake samu? Navy Captain Umar Abubakar Bakori mai ritaya, shugaban ƙungiyar Vigilante na ƙasa baki ɗaya, yana ganin baya ga ƙarfafawa jami'an tsaro gwiwa.
Ya kamata a yanzu gwamnati ci gaba da ƙarfafa ma mutanen yankin gwiwa yadda za su ci gaba da ba da bayanan sirri kuma aka amfani da bayanan. Sannan waɗanda suke ba su information, informers ɗin, su kansu suna yi saboda talauci ne. Za ka ga mutum abin da ake ba shi bai wuce 5,000 ba, 10,000, amma zai ba sirri don a kashe makwacin shi. Gwamnati ta tabbatar da cewa ta taimaka masu. In ta taimaka mu, za su taimaki kansu.
Galibi dai ana ganin matakan murkushe shugabannin 'yan bindigan da ake bi wata alama ce ta gano bakin zaren a ƙoƙarin magance matsalar tsaron da ta addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Duk dai akan abin da ya shafi harkan tsaro, wata turka-turka ta ɓarke tsakanin tsohon gwamna Matawalle, inda ya galubalanci gwamna mai ci Dauda Lawal akan ya rantse da Alkur'ani cewa baya da hannu akan ta'addancin da ke gudana a jihar a yanzu haka. A hirar da ya yi da gidan talabijin na Channels, ya ce a lokacin da yake gwamna, a gaban limaman jihar Zamfara ya rantse da Alkur'ani da cewa idan har yana da hannu akan ta'addancin da ke gudana, ko yana goyon baya, ko yana taimakawa ta'addanci ta kowace wani fanni, kada Allah ya bar shi ko da na sakan ɗaya ne. Ya ce ya kalubalanci duk wasu 'yan siyasa da su yi haka, ko ba a samu wanda suka yi ba. Saboda haka sai zargin cewa tunda gwamnatin na Dauda Lawal ta kasa yin wannan abu, kenan tana da hannu akan ta'addancin da ke gudana. Ya ce a lokacin da ke da gwamna, duk wani wanda zai bashi mukamin kwamishina ko wani mukami, sai ya tabbatar da ya rantse cewa baya da hannu ko yana taimakawa ta'addanci. Me yasa gwamnati na yanzu ba za ta yi haka ba?
Even that, including all my councillors, commissioners, chairmen, I will not give you appointment. You have to take that oath. Go and check, the record is there. And up till tomorrow, I am challenging those people that they should do that oath. They should take the oath up till tomorrow. I am challenging them. They should take the oath that I have taken.
So does it mean if they have not taken that oath, for instance, the current government and the commissioners, Are you suggesting they have?
Yes. They are part of it.
Oh, they are part of the terrorism?
Of course, Let them take the oath with the Holy Quran, as I have done that openly with all the imams in the forest, they are there. I've taken this oath. And I challenged since that time. None of them up till tomorrow are taking this oath. But I cannot give you a commissionership or advisor or any appointment, you have to take that oath. Go and ask, the record is there.